Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Barkanmu da sake saduwa a wannan fage ko fili da muke ɗora muku ci gaban wannan labari, wato a Matsafiya Manduriya. Mun tsaya a episode 11, yanzu za mu ɗora da episode 12, wato kashi na 12 kenan. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya a daidai lokacin da wato Sarki Ayus shi da Nahab suka shiga ɗakin da aka ajiye baiwa Lu'uzi da ita da budurwar baiwa wato Huda. Suka haɗu da junansu har ita Lu'uzi take jan hankalin Sarki Ayus da cewar ko zai karɓi musulunci ne, yake amsa mata da cewa ai dama can tuntuni ya fahimci ko kuma ya duba ya san cewar zai iya yiwuwa ya ce ya karɓi musuluncin, to kuma saboda yana da taurin kai da kuma jin kansa da sharafin da yake a baya, sai ya ƙi karɓar addinin musuluncin. To yanzu bari mu ji me zai faru a tsakaninsu. Sarki Ayus ya ce mata, ya ke wannan baiwa mai daraja, ki sani cewar tun a shekarun baya na wannan bincike nawa na tabbatar da cewar zan iya fuskantar irin wannan ƙalubalen, kuma aka nuna min ma a zahiri cewar wannan addini naku da kuke kai, wato kuke kiransa da addinin musulunci, shine zai zama mani mafita. To amma sai na lura cewar a wancan lokacin zai iya zamantowa ƙasƙanci a gare ni a ce wani addini sabo ya zo na karɓe shi na bar na iyaye da kakanninmu da kuma irin wato tarihin da muke da shi a wannan ƙasa tamu da muke kan wannan addini. Sai nake ganin ba zai yiwu ba, gwara sai na nemi wata hanyar domin in ci gaba da zama a matsayina na shahararren sarkin da babu kamar sa a fagen tsafi duk duniya. To amma kuma yanzu duk gashi al'amarin nema yake juya. Sarki Ayus ya shiru gabarin magana yana mai da numfashi. Lu'uzi ta dubi Huda, Huda ta dube ta, a yayin da Nahab yake tsaye a gabansu yake kallon abin da ke faruwa. Daga can sai ya ɗago kansa, sai ga hawaye na zubowa daga idanun Sarki Ayus. Ya ce, amma ke wannan baiwa, ki sani cewar lallai na riga na shiga hurumin soyayya a tare da ke. Zuciyata ta riga ta kamu da soyayya a gare ki. Har yanzu kuma ina ji ba zan iya rabuwa da ke ba, amma wannan musulunci, addini naku da kuke magana na musulunci, za ku bani lokaci kafin in yi nazari akan shigarsa, domin a yanzu haka ina so in je in daɗa ganawa da fatalwar gawar mahaifina, in ji wace shawara zai bani akan wannan lamari. Kada na zo na shiga wannan al'amari kuma in zo in saɓa musu, in kaucewa abin da iyayenmu da kakanninmu suka tashi da shi. Luzi ta yi ce, ya kai wannan sarki, ta katse shi da cewa, ya kai wannan sarki shahararre kuma wanda ya yi dogon zango ya samu ɗaukaka a faɗin duniya gaba ɗaya. Ka sani shi wannan babban lamari ne na addinin musulunci aka zo maka da shi, wanda duk duniya babu wani addini da ya kai shi. Za ta ci gaba da magana kenan sai Huda ta matso gaba, ta yi gaisuwa ga Sarki Ayus, sannan sai ta ce masa, ya kai wannan sarki mai daraja, ka sani cewar wannan addini na musulunci shine addinin da ya fi kowane addini ɗaukaka da kuma samun shahara a duniya da lahira. Ubangiji maɗaukaki shine ya ƙaddara hakan, wato addinin musulunci ya zamanto shine a gaba, ba addinin tsafi ba. Don shi kansa mahaifin naka idan da a ce yana raye za mu so a ce shi ma ya shiga wannan addini domin ya samu kuɓuta duniya da lahira. Domin a lahira babu abin da zai zamanto kuɓuta ga kowa face sai in ya kasance yana wannan addini. Kuma ka ga kai da kanka ka faɗa yanzu ka gama rayuwa mai tsayi, amma sai gashi wani abin ya bijiro daga baya ya zo ya danne ka, kuma komai naka da ka samu da wannan ɗaukakar da ka samu a baya tana nema ta gushe. Amma a nan yanzu idan ka karɓi wannan addini, wataƙila ka zamanto wannan ɗaukakar taka ta dawo maka, Ma'ana ka kasance kana mai matsayin babban sarki da kuma ƙarfin naka duk kana tare da shi, domin babu abin da ya fi ƙarfin Ubangijin Musulunci. Sarki Ayus ya dubi baiwa Huda, ya girgiza kai ya ce, kayya, ya ke wannan yarinya, baki san abin da nake nazari ba ne a kai, amma kuma na ji daɗin wayannan kalaman naki, sai dai ƙara bani lokaci. Yana faɗa haka sai aka ga Sarki Ayus ya yi juya da baya da sauri, ya fice daga ɗakin, cikin sauri ya bar ɗakin ya fice. Luzi ta yi ajiyar zuciya ta kalli Huda ta ce, "O ikon Allah, wata shari'a dai daga Ubangiji take. Wani bawan sai ka ga gashi ga hasken, amma sai ka ga ya juya masa baya ya kasa karɓa. To idan wannan yana da rabon shigan musuluncin, Allah zai ba shi iko ya shiga." Sannan sai ta dawo kan Nahab. Nahab a yayin da ya sunkuyi da kansa yana ta girgiza kai. Ina mamakin wannan lamari. Nahab ya dubi Lu'uzi ya ce, ya ke ummata, shin wannan wani addini ne kuke ta maganarsa, addinin musulunci, addinin musulunci? Ke ma kin shiga addinin ne? Lu'uzi ta dubi Nahab ta ce, ya kai ɗana, ka sani bayan mun rabu da kai da shekaru masu yawa, ina nan a tsare lokaci mai tsayi, kuma aka haɗa ni da wannan baiwa, wato ita wannan yarinya budurwa Huda, ta zo min da wani haske wanda ban taɓa ganin irinsa ba. Mun samu abubuwa da yawa na fargaba da tashin hankali yayin da muke cikin wannan ɗaki. Amma ita wannan yarinya da kake gani budurwa Huda, ita ce sai ta yi wasu kalamai na addini, na addinin musulunci, ta roƙi Allah ta'ala akan wato halin da muke kasancewa, sai kaga Allah ya yaye mana, muka ringa samun nasarori da samun haske da ɗaukaka. Wannan dalili ne yasa kuma da irin halayenta da tarbiyyarta da ta bani labarin yadda addinin yake, sai na ga yafi irin addininmu da muka taso a can ƙasanmu da kuma irin yadda muke rayuwarmu ba irin tasu ba ce. Sai na ga tabbas wannan addini addinin gaskiya ne, saboda ni da na ɗauka ma tsafi take yi, domin akwai wani aljani da ya taɓa shigowa nan da niyyar ya zo ya cutatar da mu, amma da ta yi addu'a ta tofa masa sai aljanin nan ya kama da wuta. A zato na tsafi take, sai daga baya da ta warware min dukkan komai sai na gane ashe ita ma abociya addinin musulunci ce, kuma addu'a take da Allah ta dogara. To ka ji wannan dalili ne yasa na karɓi addinin musulunci. Kuma ya kai ɗana, lallai ina da sha'awar a ce kai ma ka karɓi wannan addini domin girman ganin mahaifiyarka ga halin da take ciki. Nahab ya ce, ya ummata, ki sani cewar a tafiyar da muka yi a baya mai tsayi, ni ma na harhaɗu da mutane da yawa. A yanzu haka da muke wannan maganar na sunkuyi da kai, waɗanda muka haɗu da su mutum biyu ne muka yi gwagwarmayar tafiya, ni cikon na uku. Yanzu haka na bar su a wani daji mai nisan gaske daga nan, kuma ai na san ta yaudara aka yi aka ɗauke ni daga gare su, wani aljani ne ya yaudare ni ya ɗauke daga cikinsu ya taho da ni nan, kuma ina da burin in je ni ma in taimaka musu domin in kuɓuto da su daga wannan tafiyar da suke, ba su san cewar ma har ma ina nan ba. Don haka ina mai roƙonki, ki bar ni, ki lamunce min da na tafi zuwa gare su cikin wannan daji domin na je na lalubo inda suka shiga. Ta ce, Luzi ta dube shi ta ce, ya kai Nahab, wayannan wasu mutane ne haka har da na ga jikinka yana rawa da karkarwar ka tafi zuwa gare su, bayan ga mahaifiyarka da ta haife ka sai shekaru da dama sai yanzu kuka haɗu. Ya ce, ai ya ummi, ina nufin idan na je na taho da su ba inda za mu zo su wannan masarauta, domin shi wannan sarki a yanzu na ga muna cikin aminci tare da shi, kuma ina mai tausaya masa a halin da yake ciki yanzu. Lallai akwai buƙatar a samu mai taimakonsa, saboda kin san cewar ba shi da wani magaji a tare da shi, kuma a yanzu a haka zuciyarsa ta samu matsala, ba lallai ne ya yi dogon zango a rayuwa ba. To ina so mu dawo wannan birni mu zo mu same shi, inda irin taimakon da ya kamata mu yi masa sai mu yi masa. Ya ke ummi, ki yarje mini in tafi.
Lu'uzi ta dubi Huda ta ce, ya kike gani ya ke Huda, ga ɗana dai ya dawo gare ni, amma kuma gashi yana iƙirarin zai ƙara tafiya wani gurbi ko wani daji wanda ba tare da mun gama gana da shi ba, mun zauna mun ji daɗin juna, kuma gashi zai ƙara komawa. Huda ta ce, ya ke Lu'uzi, tunda ya roƙi alfarmar ki bar shi, ki bar shi, inda rabon Allah zai sa zai dawo ya karɓi wannan haske na musulunci, wato in Allah yadda zai karɓa, ki bar shi ɗin ya je. Lu'uzi ta ce, to ya kai ɗana, ba abin da zan ce da kai sai dai in ce Allah ba da sa'a, ka iya tafiya ka je ka taho da wayannan ‘'yan uwa naka da kuke tafiya da su. Nahab ya ce, to ina godiya ya ummi. Shi ma nan take sai ya fice daga cikin ɗakin cikin sauri da sassarfa ya fita. Wannan shine abin da ya faru a gidan Sarki Ayus bayan Nahab ya faɗo hannunsa ta sigar yaudara daga aljani Dammul Izza. To bari mu ji ɓangaren abin da ke faruwa ga shi aljani Dammul Zalzalu kenan, wanda ya zo ya ɗauke mahaifiyarsa a Kalbin Ru'usi a cikin kogon Sarki Ayus a matsayin gunki, ya tsere da ita ya falfala da gudu. Mu ji menene ke faruwa dangane da su. Yayin da wato ainihi aljani Dammul Zalzalu ya riga ya sace mahaifiyarsa daga kogon Sarki Ayus, ya cika babban burinsa, to da ya fice cikin sararin samaniya sai ya tsala da gudu, ya ringa gudu mai tsanani, bai zame ko ina ba sai wannan kogo inda ya kai Nahab ya cire, yake ƙoƙarin ya cire zoben Nahab yayin da Nahab yake sume, ya je ya ajiye mahaifiyar tasa a wurin. Sannan ya yi ƙoƙarin fito da wasu kayayyaki da zai yi dabaru da siddabarinsu na matsafa, ya dawo da mahaifiyar tasa Kalbin Ru'usi siffarta ta ainihi ta aljan, saboda ta daɗe a matsayinta a matsayin gunki. Nan da nan ya samar da wasu manyan tukwane guda biyu ko uku waɗanda da su ne suke siddabarinsu a yadda suka gaji yanayin tsafinsu. Ya samu ya mai ya yi tsafin nan da yake yi, sannan ya mai da tukwanen nan suka cika da jini guda uku, ya fara kewaya su yana siddabarinsa yana faɗan wasu kalmomi. Nan da nan sai jinin nan ya fara zaɓalɓaka yana tarari. Kafin ka ce wani abu sai ga ainihi wato jinin ya nuna masa hoton wasu abubuwa da yawa da suka faffaru a baya tsakanin mahaifiyarsa Kalbin Ru'usi da Sarki Ayus, da yadda aka yi mai da ita gunki. Sannan kuma sai wata tukunyar ta gaba take faɗa masa, ai babu wani abu da zai dawo da mahaifiyarka yanzu ta dawo siffarta ta aljan cikakkiya, sai ka tafi zuwa wani ruwa da ke bayan Sin, wanda shi ruwan wasu duwatsu ne ko tsaunuka suka kewaye ruwan. Sai an hau wannan tsaunin an shiga wannan ruwa an yi tafiya mai nisan kilo, mai nisan zango sosai, an wuce dagwalgwale da taɓo a cikin wannan ruwa, sannan za a shiga wani kogo. Kogon yana da yanki-yanki a cikinsa. To wannan kogon in an shige shi akwai yanki na 16. To in an shiga wannan yanki na 16 ko na yanki na 15, to wannan yanki na 15 ɗin shine in an shige shi za a tarar da wata akwati. To wannan akwatin ita ce za a buɗe ta a ɗauko wata sarƙa. To wannan sarƙar ita ce idan aka zo aka ratayawa wato aljana Kalbin Ru'usi, shine da hasken wannan sarƙar ta riga ta shiga jikinta za ta dawo siffarta ta ainihi. Sai dai kuma fa akwai mai gadin wannan akwati, kuma duk duniya sun tabbatar da cewar har yanzu ba a san wane ne yake wannan gadin wannan akwatin ba. To amma fa an ce mai gadin akwatin nan hatsarin da yake da shi haɗari ne babba, duk da dai ba a gane ko wane ne ba, sama da shekaru 1500. Haka wannan saƙo ya bayyana ga Dammul Izza ko Dammal Zalzalu. Wannan bayani haka ya bayyana. Yana jin haka sai ya kwarara ihu, ya kururuwa mai ƙarfi, kogon ya amsa. Ce yanzu ta yaya za a ce sai an yi wannan lamarin za a dawo da mahaifiyar tawa ta zamanto haka, kuma gashi yanzu ba a san menene sanadiyyar ko kuma wane ne ke wannan gadon wannan akwati ba, ballantana har a je a yi. Dammal Zalzalu ransa ya ɓaci, sai ya fara cewa to bari ya binciko shin wai menene ma yake gadin wannan akwatin, tunda ba zuwan gurin ba ne matsala a gare shi, binciken wanda yake gadin ita wannan akwatin shine bala'i. Dammal Zalzalu ya fara bincike, yana bincikowa a hankali har akwatin aka nuna masa. To amma da ya matsa yana son ya ga wanda yake gadin akwatin, sai tukunyar ta yi bindiga, ruwan jinin ya fantsali ya ɓata masa fuska. To bari mu saurara a nan sai mun ɗora a gaba.